Bismillahirrahmanirrahim. Ba jini na bace. Babi na 30. Da kallo duk suka bi ta sanda ta yi masa sallama ta fice. Kafin su kalli juna shi da Inna sannan Inna ta ce, "Ba zan taɓa barin wannan kyakkyawar surukar ta kubce min ba domin na tabbatar da wannan yarinyar ita ce makwafin Amina. Dama haka shi Allah yake, yakan fitar da rayayye daga cikin matacce." Murmushi MD ya tare da riƙo hannun Inna ya ce, "Kina ganin gaskiya wannan yarinyar take faɗa? Ai maganar gaskiya daga ƙasan zuciya yake fitowa. Zancen ƙarya kuwa sai ka ji shakku a cikin ranka, ko da ba gaskiya ba ne, mu yi addu'ar ya zama gaskiyar." To Inna, Allah ya shige mana gaba, ya faɗa cikin damuwa. Kar ka damu Muhammadu, komai na Allah yana da iyaka. Rana ta farko da Uwale ta fita da Maryam sai ya kasance kamar kifar da abincin ta yi, yadda jama'a suka riƙa zuwa abin har mamaki ya ba Uwale. Kafin ka ce mai sun koma gida. Tun daga ranar wata irin kasuwa ta buɗe mata. Abincin da ake na kwano 3 sai gashi ya koma kusan kwano 6, banda sauran abubuwan da ake dafawa. A ɓangaren Maryam kuwa tunda ta fuskanta cewar yawancin masu zuwa cin abincin nasu tattun 'yan iska ne masu son lalata 'ya'yan mutane, ya sa sam babu wanda take sakarwa fuskarta, bare ya samu damar kawo mata zancen banza. Sannan abin da ya fi ɓata mata rai irin wasan banza da Rahila take yi da maza a gaban Uwale, amma maimakon ta yi mata faɗa sai dai ta yi dariya. Bari dai mu ga yadda wannan tallar zai kasance. Rayuwa dai wata irin abu ne mai tafiya da ƙalubale kala daban-daban. Maryam ba ɗan ƙanƙanin takura take fuskanta a wajen dattijan banza da ke zuwa wajen Uwale cin abinci ba, har da ma waɗanda suka ƙaru domin ta ɗan ita kanta yanzu Uwale ta yi imanin cewa farin jinin Maryam ya ja mata kasuwa irin wadda bata san yawa ko adadinta ba. Hakan ya sa ta ji ta ƙara ƙaunar yarinyar a ranta. Sai dai abu ɗaya, yarinyar muguwar 'yar baƙin ciki ce, musamman idan ta lura da yadda take yi wa kwastoma ɗinsu. Tauraruwa ta, ɗan miƙa wa wancan alhajin abincin nan ki zo ki ba wa Magaji ma. Haka Uwale takan kira Maryam da sunaye kala daban-daban, duk don ta ƙara ƙawata wa shashashun mutane irin ta ita. Sai dai tuni Maryam ta lura da hakan shi yasa take kaffa-kaffa da kima da mutuncinta, don ta lura su a wajen wannan ba komai ba ne, hatta uwar tana zargin ta wallahi. Tana barin wajen wani kyakkyawan gaye wanda bai fi 'yan satuttuka da fara zuwa wajen ba, ya dubi Uwale ya ce, "Ranki ya daɗe, gaskiya ina son yarinyar nan taki, sai dai na rasa yadda zan fuskance ta, tana min kwarjini da yawa." Wani murmushi Uwale ta saki a ranta ta ce, "Ba ku ba, ni ma in ta min wani kallon rissina nake bare ku." Amma a zahiri sai ta saki wani shu'umar dariya ta ce, "Yaro ai ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare." Shi ma dariyar ya saki irin tasa ta 'yan duniya ya ce, "Allah ko Hajiya, ko ƙarya ne?" "Wane mutum in ji mutuwa," cewar wannan gayen sannan ya ɗora da faɗin, "Bari ki ga na je na gwada sa'ata don da zafi-zafi akan bugi ƙarfe." Murmushi Uwale ta saki a ranta ta ce, "Allah ya kai damo ga harawa, ko bai ci ba zai yi birgima." Wani al'amari ne ya faru haka? Cewar Uwale da ta wani miƙe a firgice ganin yadda Maryam ta ɗauke wannan ƙaton alhajin da wani shahararren mari bayan ta juye masa abincin a jikin farar ƙarɗin shaddar da ke jikinsa. Yanayin da ta juyo sai da Uwale ta ja da baya yayin da Rahila ta yi tsalle ɗaya ta shige bayan uwarta, domin ita za ta idar da muguntar Maryam irin shaƙar da ta yi mata ta tabbatar da aljanu suna taimaka mata. Wani irin fitinannen hawaye take fitarwa mai tsananin azaba da cin rai. Yau ita ce take fuskantar wulaƙanci da ƙasƙanci irin na ɗan talla. Ita Maryam mai gata mai aji yau ita ce a bakin titi a kan teburin mai abinci, har ana neman tozarta ta da yi mata wulaƙanci. Ta gaban su Uwale ta wuce tana wani irin taku yayin da duk jikinta yake wani irin rawa. Suna kallo ta miƙe hanyar da Sale yake biyo da su. Rahila ta kalli uwar ta ce, "Ina kuma za ta?" "Ina zan sani Rahila, ni da ke kina kallon bala'in da wannan yarinyar take neman jaza min. Ki duba fa ki ga babban mutumin da ta mara a bainan nasi. Na tabbatar da cewa so take ta hana ni cin abincin da nake da wannan sana'ar." Wani murmushi Rahila ta saki ta ce, "Allah ya ƙara miki ke ma Uwale. Ni wallahi tun da na ganta na ji na tsane ta, sam bata kwanta min a rai ba. Sannan gashi tana neman jaza miki bala'in da zaki kasa fitar da kanki. Kawai ki je ki ba su haƙuri ki ce tana da taɓin hankali." Jikinta a sanyaye ta juya da nufin aiwatar da abin da Rahila ta ce, sai dai tana juyowa ta ga wayan take cikinta ya ba da wani irin ƙululu. Ta ce a fili, "Shi kenan na shiga uku na lalace." A kiɗime ta haɗa kayanta ko kuɗin bata gama haɗawa ba.
Duk da nisan da ke tsakanin gidan Uwale da inda take sai da abincin, haka nan ta take a ƙafarta har gidan. Sanda ta shiga ana halin da aka saba na irin faɗace-faɗacen da ba a raba gidan da aka san suna da yawa da shi. Hakan ya sa babu wanda ya kula da ita, har ta shige ɗakin da suke. Wani abin mamaki da ta tarar shi ne 'yar fas ɗinta yadda ta fito daga gida da ita. Da sauri ta ƙarasa ta ɗauka, ta buɗe. Abin mamaki, manyan abin hannunta da MD ya saka mata ranar ɗaurin aurensu. Ranar ɗaurin aurensu shi ne abin da ya sa ta rintsa idanuwanta da azabar ƙarfi. Take ta fara tambayar kanta a sarari, shin an ɗaura aurena da Bros wannan abin ya faru ko kafin a ɗaura ne? Idan an ɗaura kenan ina yawo ne da aure a kaina. Idan kuwa ba a ɗaura ba, na tabbatar da cewa wannan tsinanniyar Sailubar ba za ta taɓa bari a ɗaura ba. Take ta ji wani irin ƙunci ya rufe ta, ta ji duk duniya babu wacce ta tsana sama da Sailuba. Ita ce ta rusa mata farin ciki, ta lalata mata rayuwa, ta maida ita mara gata mara galihu mai yawon gantalin talla a kan titi. Wannan wace irin ƙasƙantacciyar rayuwa ce? Ta tambayi kanta tare da rushewa da wani irin fitinannen kuka. Na gama bin ki yawon talla Uwale, ba zan sake bin ki ba dole domin ban sani ba ko da nauyin igiyoyin auren yayana a kaina. Yau zan bar miki gidanki Uwale, babu ni babu ƙara zaman gidan nan domin ban san ko ina da aure ba. Cikin sauri ta ɗauki iya 'yar fas ɗin ta kawai ta fice a gidan ba tare da sanin inda ta dosa ba. Wani hali za ta tsinci kanta, hannun wa za ta faɗa? Nagari ne ko mutanen banza, masu mutunci ne ko kuma masoyan abin duniya ne kamar Uwale? Haka nan ta ci gaba da tafiya tana kuka, kuka ne da yake fitowa tun daga can ƙasan zuciyarta. Kuka ne wanda tun faruwar wannan mummunar ƙaddarar ba ta yi irinsa ba. Zuciyarta ƙuna yake mata, ƙirjinta yana mata wani irin zafi, ga mummunan bugun zuciya da ke addabarta, wanda har sai da ta sa hannunta ta dafa wajen. Tana cikin tafiyar aka yi la'asar, ta samu waje ta yi sallar. Haka ma magariba, yanzu kuma ga isha'i ana kira, wanda hakan ne ya ankarar da ita tarkon su Salim da ta faɗa, wanda ya yi sanadin da Uwale ta karɓi riƙonta, wanda tun zuwanta hannunta ta fahimci cewa darajar kayan jikinta ne ya sa ta riƙonta. Tana sa ran samun wani abu, shi ya sa take yawan damunta da son sanin inda take. Mama, wai duk wannan shirin na meye? Na ga kin ban wani abu kin ce na shafa a fuska. Sannan kuma kin ce in sa wannan kaya masu shegen tsada, wanda na tabbatar da cewa ko aurar da ni kika tashi iya abin da za ki kashe kenan. Dida ce ke jero wannan jawabin yayin da ta ƙure mahaifiyarta da kallon zargi da tuhuma. Ganin irin kallon da take masa ya saka ta ce, Dida, dole sai kin yi haƙuri, ta inda aka hau ta nan za ka sauka. Dida, abubuwan da muka aikata ba aikin malam ba ne, tsafi ne, don haka dole ta inda aka ƙulla ta nan za a kwance. Dida, wajen boka na je, da zarar Baffa ya yi ido huɗu da ke, to kaso mafi tsoka na aikin da Hajiya Sailuba ta yi don kawar da tunaninsa zai lalace. Sauran aikin kuma dole sai bayan an yi auren ku kin samu shiga ɗakinsa, kar ki ce a'a don Allah Dida. Ta faɗa tana mai haɗa hannayenta alamun roƙo. Mama, wallahi ina matuƙar tsoron ki, na san ki, na san wace ce ki. Na san abin da za ki aikata da wanda ba za ki aikata ba. Wallahi, wallahi mama, ko kafara ba zan yi ba, akwai abin da yake son shiryawa. Shi yasa kika ɓullo da wannan da shike ke macijiya ce, duk wanda ya taɓa ki sai kin sare shi. To ni ma ina so ki sani idan na gama miki wannan aikin zan kashe auren don kin fi kowa sanin cewa ina da wanda nake so nake kuma burin aura, wato D-boy. Ki yarda da ni Dida, ba zan taɓa yin abin da zai cutar da ke ba. Eh, ai na fi kowa sanin haka, amma ki san wani abu mama. Garin irin soyayyar ku ta banza kuke silar kashe 'ya'yan naku da hannunku. Ni dai bana tare da ke akan abin da yake aikatawa da wanda yake shiryawa na sharri, don ke ba kira ce mama. Daga haka ta kauce ta bar mamar riƙe da haɓa cikin takaicin yadda 'yar tata take iya kallon idonta ta gaya mata duk maganar da ta yi ra'ayi. Da kallo Hajiya Zakiya ta bi Dida cikin fargabar kada dai a ce wannan yarinyar ta gama gano wannan shirin da take. Gabanta ne ya faɗi da ta tuno wace ce Dida. Wallahi tana iya lalata mata shiri don ba ta da mutunci ko kaɗan. Ga shegen wayo kamar 'yar dila, ta sha lalata mata shiri akan mahaifinta. Da a ce tana da wasu 'ya'yan da tuni ta jima da yin maganin Dida. Wallahi kasa daurewa ta yi ta tashi ta bi Dida domin son jin inda maganar ta yi dosa. Don har ga Allah tana tsoron sharrin Dida. Waya ne kare a kunnenta tana magana da ko a kusa da ita kake sai ka yi da gaske za ka ji magana suke da MD. Take sanar masa lallai yau ya kasance a gidan Baffa kuma kada ya je da Inna, tana son sanin cewa da gaske ganin da MD zai mata zai lalata shirin da aka yi a kansa da Inna. Jikin MD har rawa yake yi wajen gode wa Dida, duk da cewa na Maryam da uwarta shine zazzafa da dole sai ta shiga cikin gidansa a matsayin matar Baffa, sannan za ta iya ganewa kamar yadda Mama ta ce. Wani irin tsaki Mama ta ja don ta yi zaton da Take waya don ta mugun tsanar D-boy. Ba shi da kunya ko kaɗan, baya kunyar faɗa mata maganar da ke da tasa a tsakaninta da mahaifinsa tsohon banza. Ban fa gane inda maganar ki ya dosa ba Dida, ni fa mahaifiyarki ce. Ban san ba zan taɓa yin abin da zai cutar da ke ba. Wani murmushin gefen baki Dida ta saki ta zauna kusa da maman tana shafar fuskarta. Ba za mu gane hakan ba mamana, lokaci ne zai nuna hakan. Ni dai abin da na sani shi ne mama zan je na yi abin da kika sa ni, da na gama zan dawo na auri masoyina Kamal D-boy, kin gane? Ta yi mata wani irin bayani na rainin hankali. Daga haka ta hau shirinta ba tare da ta ƙara bi ta kan mahaifiyar tata ba. Ta jima sosai da tsanar halin mahaifiyar tata, domin tana da mummunar ɗabi'ar da duk wanda ya raɓe ta zai gane, domin ita ɗin kaska ce raɓi mai jini. Zan raka ki Dida, sai na tsaya a motar har ki gama ki fito. Babu inda za ki bi ni mama, aiki kika sa ni shi zan yi na dawo, idan kuma za ki iya bari na zauna ke ki je ki yi. Da rawar jiki mama ta ce, a'a a'a ba za a yi haka ba, je ki yarinyar kirki, zan jira ki a nan gida har ki dawo, Allah ya sa mu yi nasara. Idan kika ce za ki takura min wallahi babu inda za ni. Tunda kin matsa na amince to ki ƙyale ni kawai. Daga haka ta ci gaba da shirin ta yayin da haka nan ta ji ranta yana masifar ɓaci. Ta jima cikin ƙunci da takaicin halin mahaifiyarta. Ta ɗan dai kawai ba ta da yadda za ta yi da ita ne. Mama na kallon ta ta figi motar ta da wani mugun gudu ta bar maman tata da bugun zuciya. Da fatan Allah ya kare mata tilan 'yarta. A bayan gidan ta samu MD yana jiranta. Bayan sun gaisa ta ce ya ɗan bata minti 15 sai ya shigo. To ya ce tare da fatan nasara. Ta ce kada ka damu, su suka ƙulla kuma ta san akwai nasarar tunda ita ta san hanyar da ta bi ta haɗa haka ta nan za ta bi ta kwance. Mama ba ta da kirki MD. Ki daina faɗin haka Dida, mahaifiyarki ce. Idan kina irin haka sai Allah ya yi fushi da ke. Ki bar ta duk abin da ta yi ita da Ubangijinta da kuma wanda ta zalunta. Na gode, ta faɗa tare da juyawa ta shige cikin gidan. Yayin da ya bi ta da kallo zuciyarsa na wani irin mugun bugu. A ransa yake ayyana idan suka yi nasara yau ɗin nan to babu makawa a cikin kwana 3 kacal zai dage sai an ɗaura auren, don zuciyarsa gab take da tarwatsewa a kan rashin matarsa masoyiyarsa kuma 'yar uwarsa. Assalamu alaikum, Dida ta yi sallama a bakin falon da Baffa yake mopping, yayin da Sailuba ke zaune saman kujerar da ke kallon ƙofar da remote a hannunta, tana canza tasha. Da wani irin fara'a ta ce, a'a wa nake gani haka kamar Dida a gidan yau? Ba Dida ba hatta Baffa sai da ya ji gabansa ya yi wani irin yankewa. Take ya wulli da mofar ya juyo da sauri ya iso gaban Dida. Ya tsaya kawai yana kallon ta yayin da ita ma Sailuba ta ƙaraso wajen. Ta kwatsawa Baffa wata gigitacciyar tsawa ta ce, kai meye haka? Jakin ina ne kai da za. Kafin ta ƙarasa ta ji saukar wani irin mahaukacin marin da ya sa take numfashinta ya ɗauke ta zube a wajen. Da sauri Baffa ya kamo hannun MD ya ce, Muhammadu na, me na yi muku duk kuka guje min na daina ganin ku? Ba na fita ko'ina, ba na farin ciki, ba na walwala. Hatta sallah sai Sailuba ta ce na je na yi, wai me ta min ne nake matuƙar jin tsoronta da bin umarninta? Ina Inna, ina Nassar ne? Ya ƙarasa da tambayar wanda su ne furucin da Sailuba ta tsinta kenan bayan ta farfaɗo daga azabar marin da MD ya wanka mata. A matuƙar firgice ta miƙe cikin wani mugun faɗuwar gaba da tsoro ta ce. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.